To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yana cewa shi ne ya kasance yana yin ayyuka na zina, amma daga ƙarshe sai ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Ya ce ya ji wasu mutane suna bayani cewa ko da ya tuba akwai wannan haƙƙi, akwai wannan azaba, hukunci wanda Allah maɗaukakin sarki ya aza masa, za a tsayar masa da ita kafin Allah ya karɓi tubarsa. Menene gaskiyar magana?
Idan mutum ya tuba daga ko ba wani irin aiki, zina ne, shan giya ne, a sakamakon tubansa Allah na kankare zunubinsa na baya. Dan shine abin da nassin Qur'ani ya nuna. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Lalle Ubangiji zai kankare muku kurakuran ku. Saboda kaga ba maganin cewa wani abu, tunda ya tuba za a kankare masa zunubinsa.
Malam mai tambaya ta gaba kuma yake cewa shi ma dai har yanzu haka ne akan mazinaciya idan suka tuba suka koma ga Allah. To wajen auren nan nasu kwanakin baya kai bayani kace in ta yi istibra'i. Yace to da ya je wannan bayani sai aka nema masa hujjoji ba ya da. Yace ko za a taimaka masa da hujja?
Ya je ya samu malami ya bashi hujja a rubuce. Ci gaba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya halatta ga mace ta fitar da sadaki ta bayar da saurayinta wanda take so ya aure ta?
Ta ba shi kyauta don ya zo biya sadaki da shi, ya halatta in ta haka.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ka yi bayanin cewa mai nafila zai iya zama limami ga malami ne ga mai sallar farilla. To ya kuma masbuki zai iya bin masbuki ɗan uwansa?
Wallahu a'lam. Ci gaba.
Na. Malam yake menene matsayin ɗaukan Alƙur'ani ba tare da alwala ba?
Daukan Alqur'ani ba tare da alwala ba malamai sun yi saɓani. Waɗansu sun ce ya halatta a ɗauka, waɗansu sun ce bai halatta ba. Zance mafi inganci ya halatta ka ɗauka ko baka da alwala. Ya halatta ka karanta, ya halatta ka ɗauka. Cikakken Qur'ani ko juz'i ne duk ya halatta.
Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ina matsayin laya a cikin addinin musulunci?
Laya iri uku ce. Laya kashi na farko ita ce layar da aka yi da sunan wani Allah, to wannan shirka ce. Laya ta biyu wadda aka yi da wani abu wanda baya da ma'ana, to wannan haramun ce karara. Laya ta uku wadda aka yi da Alqur'ani ko da wani rubutaccen hadisi na Annabi. Malamai sun yi maganu guda biyu akan ta, waɗansu sun ce ta halatta, waɗansu sun ce bata halatta ba. Amma dai zancen da ya fi daidai shine cewa ita din ma bata halatta ba. Dan haka ba layar da ta halatta a cikin layoyi gaba ɗaya.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa irin sallar tahajjud wasu za su tako daga wata unguwa su zo. Yace kuma ya je a wani hadisi an yi bayani aka cewa ba a ɗaura ɗamara a tafi zuwa ga sallah wani waje ko ziyarar wani waje ko masallatai guda uku. Yaya wannan al'amari?
Bai fahimci hadisin ba ne ba. Abinda hadisin ke nuna daura damara shine kai bulaguro, tafiya daga nan gurin ka tafi Kaduna, ko daga nan ka tafi Jos, ko daga nan gurin ka tafi wani gari. Wannan shi hadisin ke nufi. Amma kana cikin gari ɗaya, ai wannan ba daura damara ba ne. Baya ɗaukar ma'anan, domin wancan daura damara da Annabi ya magana ibaratun anis safar, wanda abin da kai kuma nan ba safar ba ne ba. Ci gaba.
Na'am. Malam, wannan mai tambaya tana cewa da tana yin haida, haidan ta in ta kwana huɗu yake zuwa ya tafi. To wannan tana cikin azumi da ya zo sai yanke, kuma ta kama azumi tana yi sai sake dawowa, za ta ci gaba ne ko za ta yanke?
Sai ta lissafa kwanakinsa, idan kwanakinsa sun riga sun yadda ta saba al'adanta shikenan sai ta zarce kawai cewa ya zama jinin istihaba, ba sai ta jinkirin kwana uku uku ba. Kalmar ayi jinkiri ɗin nan ba ta da nasi ko na Qur'ani ko na hadisi, ijtihadi ne kawai.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa ya ji ana cewa sharifai jikokin manzon Allah ne tsira da aminci tabbata gare shi. To yaya gaskiyar wannan magana?
Ba inda zaka ka fayyace jikan manzon Allah sai in ka bi ta hanyar tarihin mutum, ka bi ta masana tarihi waɗanda suka san diddigi cewa wannan asalin sa dan wani ne, jikan wani, har aje zuwa ga Annabi. Idan an samu mutum ya danganta zuwa ga wannan, to shikenan ya zama sharif na gaske. Idan kuma an bi diddigi abun bai kai labari ba, to bai zama sharifin gaske ba, ya zama sharu. Eh, abin da Hausa yake cewa sharu ba sharif ba.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa yaya hukuncin wasu mai da ake shafawa, man gwangwani da makamantansu, amma sai wasu malamai suke cewa akwai alcohol ɗin wani ɗan abu na giya da ake haɗawa ciki. Menene hukuncin sa musulmi ya amfani da shi?
Ba komai. Ai giya ba najasa bace ba. Haramun ce amma ba najasa bace ba. Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa kuma daban.
Ba ka iya najasar da abu sai kana da nassi. An fahimta ko? Yanzu giya haramun ce, mutum ba zai sha ba, in ya sha sai a masa bulala. An gane ko? Amma ita kanta najasa ce ta yadda in ta taba wuri sai an wanke. Sai a ce da kai to ai zinari ma haramun ne ga namiji, to in ya taba ka kuma sai ka wanke? Ko ya halatta zinariya? Bai halatta ga namiji. Ka yi agogon zinari, ka yi riga mai zinari, ka yi zobe mai zinari, bai halatta ba. Har annabi ce za a yi maka ƙawanya da wuta ranar tashin kiyama in kana yin wannan. To amma idan zinari ya taba ni kuma sai na wanke jikina? Kasancewar abu haram daban, kasancewar sa najasa daban. Shi yasa malamai suke da ka'ida, dukkan abin da yake najasa to haramun ne, amma ba dukkan haramun ne kuma ke zama najasa ba. Kuma kasancewar wannan sinadari ne da ake yin giya da shi ba shi ke nuna ya zama giya ba. Idan haka ne, idan ka sha koko da aka yi ko da masara ko da gero ko da dawa, sai ce ka sha giya. Amma masu giya ba sa iya sarrafa masara su giya da ita, su sarrafa alkama su giya da ita. Ai wannan alcohol din wani sinadari ne da ake sarrafa shi a giya. Shi kadai ba zama giya sai an sarrafa shi ta wata hanya. Kamar yadda alkama kadai, inabi kadai ba sa zama giya sai an sarrafa su ta wata hanya. In an nufaci yin giya da su su zama giya. In an nufaci wata manfa'a din daban, to shikenan, wanda yake mazunin biha shar'an ba wanda zai ce dan me. Kisa sai mutane su yi ta tambaya, wai turaren da yake akwai alcohol a ciki ya halatta in shafa, bai halatta in shafa ba? Kai ta shafa kayanka. Waye ce maka? Ba wanda yake maka haramun. Alcohol ba wani sinadarin da ake giya da shi ba. To ba a yi da alkama, ba a yi da masara. Kuma kullum mutum yake cin alkama da masara, gashi nan kowa na cin masara da alkama a gidansa. Sai a ce ya koshi da giya kenan. To.
Malam mai tambaya ta biyu yake cewa wace ce mar'atu salihah?
Akwai hadisin da ya nuna mar'atu saliha mace ta gari wadda idan ka kalle ta zaka yi farin ciki, saboda za ta rinka yi maka ado a gida, tana tsafta, ba wadda za ta tsaya ba da zane ɗaya kullum irin ɗan bara soso. A'a, ta iya tsafta, ta iya kwalliya, ta iya ado yadda za ta ɗauke maka kewa, ba sai ka yi kalle-kalle akan titi ba. Wannan idan ka kalle ta kai farin ciki. Idan kai mata umarni kuma ta bi, ba ta yi maka rashin kunya, ba ta yi maka tsiwa, ba ta yi maka jinkiri waje in ka ce kai kaza. Akwai masu nauyin jiki, yi kaza sai ka maimaita ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har ranka ya baci. Wani lokacin sai ka tashi kayi da kanka. To ba irin wannan ba, wanda idan ka ce yi za ta tashi ta yi. Idan baka nan kuma za ta kare mutuncinka, za ta kare dukiyanka. Yadda za ta kare dukiyarka cikin gidanka, ba ta yadda ba komai ya salwantar, ita ba za ta salwantar ba, ba za ta yadda wani ya salwantar ba. In ka kawo wani abu ba za a yi dan bazuranci da shi ba, ta iya sarrafa gida. To kuma haka za ta kare mutuncin kanta baka nan, ba yanda za a yi ta ba da kanta ga wani, ko ta yi murmushi ga wani, ko ta bayyanar da adanta ga wani, ko waye ko sai wanda yake muharraminta. To irin wannan ita ce almar'atu saliha, mace ta gari. Kishiyar wannan kuma ita ce almar'atu ghairu saliha kenan.
Malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa ya ji an yi bayanin cewa sadakan 3 da 47 duk ba su da kyau. To me ya kamata mutum ya yi a maimakon su?
Addu'a. Duk inda kake kai addu'a idan.